Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan wannan channel ta Arabiya TV, barka da barka sai kasancewa da ku a cikin sabon darasin Nahwul Wadih. Idan ba ku manta ba, muna a cikin littafi na biyu wanda a karatunmu na ƙarshe da muka yi, wanda muka ɗauki dogon lokaci ba mu sake karatu ba, mun tsaya ne a darasin ahwalu bina'i fi'il mudari, wato halullukan da ake gina fi'ili mudari a kansu. Kamar yadda na taɓa faɗa a baya, wannan ya faru ne kasancewar ayyuka da suka min yawa, sa'annan kuma da rashin kayan aiki waɗanda za su sahale min su kawo sauƙin haɗa bidiyon da nake kawowa, saboda yana bani wahala sosai. So alhamdulillah, duk da haka dai, duk da kayan babu su a yanzu, amma haka dai za mu daure mu ci gaba insha Allahu, ya fi a ce ba a kawowa. Kusan ina ga mun ɗauki watanni 6 ba mu kawo darasi ba. So a yau insha Allahu za mu ci gaba. Abin da nake so shine ku ci gaba da sharing na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, saboda ku ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku waɗannan karatuttukan. Insha Allahu za mu ci gaba da kawowa yanzu akai-akai, aƙalla ko da sati ɗaya za mu kawo darasi guda ɗaya. To insha Allahu za mu ci gaba da kawowa, ina ma fatan abin ya fi haka. Masha Allah, mu dawo akan darasi. Idan ba ku manta ba, a darasinmu na ƙarshe mun tsaya a ahwalu bina'il mudari. Mun ji cewa fi'ili mudari'i ana gina shi akan fataha idan ya haɗu da nunu taukid, sa'annan ana gina shi akan sukuni idan nunun niswa ta haɗu da wannan fi'ili mudari'i ɗin, sa'annan ana i'rabin shi, ma'ana ana mashi shi mu'rab fi ma ada dhalik, a duk abin da ya kasance ba wannan ba, to zai kasance suna ne mu'rab. Menene suna mabni? Menene suna mu'rab? Suna mabni shine suna wanda duk inda ya samu kanshi ba zai canza daga yanayin da yake ba. Idan fataha gare shi a ƙarshe ba zai canza ba, idan damma ce ba zai canza ba, idan kasra ce ba zai canza ba. Shi kuma suna mu'rabi, ko in ce aiki mu'rabi, afwan, aiki mu'rabi shine aikin da yakan caccanza ƙarshen sa a halin da ya samu kansa a cikin jumla. To wannan shine ake kira suna mu'rabi. Mun riga mun yi karatu akan wannan. Idan baka san wannan ba, ka koma ka bibi karatukan mu na baya, insha Allahu zaka samu wannan. Daidai inda zamu ci gaba da karatu a yau, wuri ne mai muhimmanci da ya kamata ka mai da hankali, domin kuwa a yanzu za a shiga maganar abin da shafi i'rabi, wanda kamar da muka sani a cikin Nahwul Wadih, li'irabi yana daga cikin abubuwan da suke ɗan da wahala sosai, amma insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na ganin cewa na sanya abin yayi sauƙi kamar yadda na saba a cikin sauran sana. Awwalan, abin da za mu yi magana akan shi shine al-i'rabul muhalli, wato al-i'rabul muhalli, li'irabi na muhalli. Me ake nufi da li'irabi na muhalli? Malam yace idza waqa'at kalimatan mabniyatan fi mawdi'in min mawadi'ir raf'i aw an-nasbi aw al-jarri aw al-jazmi la yataghayyaru akhiruha. Malam yace idza waqa'at kalimatun mabniyatun, idan kalma mabniya, kamar da muku bayani, ita ce wadda aka gina akan fataha ko damma ko kasra, waqa'at ta afka fi mawdi'in min mawadi'ir raf'i, a cikin wani bagire daga cikin bagire na raf'a, aw nasba, aw nasbin ko nasba, aw jarri ko jarra, aw jazmi ko ɗauri, la yataghayyar akhiruha, to ƙarshen sa ba zai canza ba. Ko da ya shiga cikin wannan yanayi din, to shi ba zai canza ba. Ko da wurin raf'a ne, amma shi don magare shi, to ba zai canza ba. So wa yuqalu, wannan rashin canzawar tashi ana kiranta, wa yuqalu, ana kiranta innaha fi mahalli raf'in, ana ce mata fi mahalli raf'in, a bagiren raf'a, aw nasbin ko nasba, aw jarrin ko jarra, aw jazmin ko ɗauri, ala hasbi mawdi'iha, akan daidai ko kuma akan gwargwadon bagirin da ta afku fil jumlati, a cikin jumla. Za ku gano bayanin abin da nake nufi kai tsaye idan muka je a cikin misalai. Da haka idan muka duba a cikin misalai inda aka ce al'amthila, za mu ga cewa malam misali na farko ya kawo anta rajulun muhaddabun, anta rajulun muhaddabun. Idan muka dibi kalmar anta rajulun, za mu ga cewa mubtada ne da kuma habar. Kamar da muka sani kuma mubtada ismun marfu'un, suna ne mai raf'a.
Gashi kuma anta ta zo da fataha a ƙarshenta, bayan kuma bagirin da take bagire ne na suna mai raf'a. To a wurin li'irabin irin wannan sai a ce anta ismun mabniyun alal fathi fi muhalli raf'in. A yanzu kun gano me nake nufi, fi muhalli raf'in. Da haka kun ga mubtada ne, ismun mansubun ne, marfu'un ne asalan, amma kuma ga anta ta zo, saboda ita anta suna ne mabniyi, shi kuma suna mabniyi duk rintsi in ya samu kansa ba zai canza ba, shi yana nan akan halin sai yanda yake. Da haka ba za ta canza ba. Da haka sai a kira ta anta rajulun muhaddabun yanda take. Ba a cewa antu rajulun ko antun rajulun muhaddabun, ba za a ce haka ba. Da haka anta rajulun muhaddabun ya kasance anta kenan mabniyun alal fatahi fi muhalli raf'in, haka za a karanta shi, anta rajulun muhaddabun. To kai mutum ne mai nagarta ko mai tarbiyya, ana shine ake kira anta rajulun muhaddabun. Sai misali na biyu. A misali na biyu za mu ga cewa sa'adtu ha'ula'il masakin, sa'adtu ha'ula'il masakin, na taimaka wa waɗannan miskinai. Idan muka duba a cikin jimlar za mu ga cewa ha'ula'i maf'ulun bihi ne, maf'ulun bihi kuma asalin shi mansubun ne, fataha yake da shi a sama, amma kuma gashi nan mun gan shi da kasra. Me yasa bai canza ba? Saboda ha'ula'i ismun mabniyun ne, suna ne wanda yake mabni, baya canzawa. Da haka sai dai a ce ha'ula'i, sai a ce ismun mabniyun alal kasrati fi muhalli nasbin. Don haka tana a muhalli na nasba, amma kuma an gina ta akan kasra, don haka haka za a kira ta. Misali na uku, aqaftu ala hadal marid, na tausaya ma wannan mara lafiya. Don haka ala hazal marid, haza idan muka diba ala haza, ala harafi ne na jarra, don haka abin da ya kamata shine haza ya kasance da kasra a ƙasan shi, amma ba za a kira shi da kasra ba a ce ala hazil marid, ba za a ce haka ba. Me yasa? Saboda haza ismun ne wanda mabniyun ala sukun, mabniyatun ala sukun fi muhalli jarri. Ya zo mabniyi ne, an gina shi akan sukuni a wurin da kuma ake yin jarra. Don haka tunda mabniyi ne haka yake, ba zai canza ba, to haka za a kira shi, ba za a canza shi ba. Sai misali na ƙarshe, na huɗu kenan, la tashrabanna al-ma'a ma al-kadir, la tashrabanna al-ma'a al-kadir. Za ku ga la tashraba, asalin abin da ya kamata ya kasance shine la tashrab, saboda kala annahiya idan ta zo tana ɗaure fi'ili mudari'i. To amma kuma wannan tashrabanna mabniyi ne, suna ne mabniyi, ba zai canza ba. Da haka ba za a ce la tashrabna, ba za a kira shi haka ba, sai dai a ce la tashrabanna al-ma'al kadir, kada ku sha ruwa gurɓatacci marasa kyau. Da haka la tashraban, za ku ga tashraban
aiki ne
mabni alal fathati fi muhalli jazmin, fi muhalli sukun. Da haka da aka gina shi akan fataha a bagirin da kuma ɗauri ake yi wannan wurin.
aiki ne
Me yasa aka yi mishi haka? Saboda la annahiya ɗauri take yi, gashi kuma ta zo, amma kuma shi sunan ba zai canza ba, don haka ba za a yi wannan ɗauri a wannan wurin ba. To a taƙaicin taƙaitawa karatunmu na yau kenan, da fatan an fahimci karatu. Idan kun fahimta, ga assignment da za ku yi, ku sanar da ni ta comment section. Ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin da zan ajiye guda uku, ka saka mana shi a cikin suna mabni, suna ne mabni, ka saka shi a cikin jumla mai amfani. Ma'ana ka haɗa mana sentence guda da shi ka saka a comment. Shine muna da allazi, muna da ha'ula'i, muna da ma, muna da hazihi. Allazi, ha'ula'i, ma, hadhihi. Ka saka mana shi a cikin jimla mai amfani, sa'annan sai ka yi comment da ansar da ka samu.